Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa da mai arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci, muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah ga mu da wata sabuwar tsaraba wadda muka kawo muku ba don komai ba sai saboda gyara zamantakewa tsakanin maza da mata. Insha Allah yau za mu muku bayani ne akan wata itaciya mai albarka wadda za ta amfane ku sosai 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 ma bi iznillahi ta'ala. Yan uwa da amina arziki, ku bibiye mu cikin wannan shiri, za mu kawo muku fa'idodi da ingantattun magunguna a cikin wannan tashar tamu mai albarka wanda za ku yi amfani da su domin kiwon lafiyar jikinku da zamantakewa tsakanin mata da maza. Ku biyo mu a cikin bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa masu albarka, masu amfani sosai sosai, masu tasiri cikin zamantakewa ta mata da maza, musamman ga 'yan uwa mata waɗanda suke so su ga sun gamsar da masu gidansu sosai da sosai. Da farko za ki ƙoƙari ne ki je kasuwa ki nemi waɗannan itatuwa kamar yadda muke nuna miki su bi iznillahi ta'ala. Idan kika same su, za ki haɗa wannan itatuwa ne masu albarka wuri ɗaya, ki daka su, ki yi su gari, kana sai ki riƙa ɗaukan garin ƙaramin cokali wanda ake kira cuillère à café. Ƙaramin cokali sai ki riƙa sa cikin kokon ki ne ko hura ko madara ko nono, duk wani abu wanda kike iya sha sai ki riƙa ɗauka ƙaramin cokali kina sa a ciki kina sha. To bi iznillahi ta'ala ke da kanki ne za ki san cewa kin sha abin da za ki gamsar da mai gidanki sosai, ta yanda zai gamsu da ke matuƙar gamsuwa wadda ba sai kin tambaye kyauta, bi iznillahi ta'ala zai ɗauka ya baki insha Allahu, saboda zai san cewa ya kusanci iyalin shi kuma ya samu nishaɗi sosai tattare da ita. Da haka za ki yi ƙoƙari ne ki je kasuwa wurin masu sai da maganin gargajiya, wato 'yan ganye kenan. Abin da za ki fara tambaya na farko shine ga nan wannan itaciya mai albarka mai suna asawakin mata. Na biyu kuma sai ki nemi minanas. Na uku sai ki nemi sukar nabat. Na huɗu shine ganyen idon zakara. Na biyar shine gyaɗar mata. Na shida shine ganyen tsaf wanda ake kira hatsin kurciya ko kuma a ce mishi kwalwai haini. Da haka wannan duka sunayen shi ne. Sai na cikon na bakwai kin shine ganyen emergency. Da haka ga shi nan kamar yadda kuke ganin su. Wayannan itace idan kika haɗa su shine kin samu haɗin ki mai suna Shaki More. Da haka Shaki More insha Allahu bi iznillahi ta'ala idan kika samu wayannan itatuwan kika daka su furi ɗaya, kika gyara su, kika tankaɗe su, kika yi gari, za ki riƙa ɗiba ne ƙaramin cokali, ƙaramin cokali irin na abun wanda ake kira cuillère à café ɗin nan. Za ki ɗauki ɗaya da safe, ɗaya da maraice bi iznillahi ta'ala. Hajiya, za ki more sosai sosai. Hakan mai gidanki zai samu ya gamsu da ke 100% bi iznillahi ta'ala. Dukka wayanda suka jarraba wannan haɗin sun kawo shaidu na gud da gud cewa sun samu biyan buƙata. Da haka ke ma ki ƙoƙari ki je ki haɗa wannan itatuwan, ki jarraba su ki gani, ke ma za ki isarwa sauran 'yan uwa da aminan arziki don su ma su haɗa wannan haɗin su ji yanda yake. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.